Yau din ta kasance ranar birthday ɗina. Na tashi da safe, na tafi ɗebo ruwa. Bayan na ɗebo ruwa, na zo na shashare gida. Shara sosai nake saboda har yanzu gidan bai gama nutsuwa ba, domin Kande duk ta bar gida a gazanci. Bayan na gama, Kande bata sani ba, na je na ɗauko bargonta na wanke na shanya, domin kuwa takan yi fitsari lokaci zuwa lokaci, amalala kenan. Na san ba za mu wanke lafiya ba, amma duk da haka ni dai na wanke. Nan na zo ina soya fuffuf bayan na gama samosa da abinci. Nan kuma na zo ina haɗa lemo domin ina son in yi gifting yara saboda murnar zagayowar ranar haihuwata. Na ɗauki kankara na zuba a ciki. Bayan na gama, nan mun zo ni da Saifullahi muna raba wa yara. Ina fatan ni ma Allah ya bani yara na. Shi yasa duk wata kyauta da zan yi, yara nake bamawa. Kuma ni da sarkata da Saifullahi za ta ci kayayyakin da na haɗa. Nan kaya ta miƙo min, ce ki wanke min wannan kaya. Na karɓa kawai ina murmushi. Nan kuma tun da sassafe ta ce wai in zo in yi dakan yaji, domin kuwa yau tana so a yi wake da shinkafa, duk na gaji. Bayan na gama, na ɗauke shi na juye na mai haɗi a kicin. Sannan na zuzuba shi a mazubai na rufe. Bayan na gama, nan na zo ina tankaɗe fulawa. Nan kuma na zo ina wanke shinkafar da za mu yi amfani da ita, zan yi mana fried rice. Wannan ba shinkafa basmati ce, kuna ganin ta da kyanta. Bayan na gama, nan na zo ina haɗa fried rice ina. Bayan na gama, surukata ta ce an haɗa mata abinci. Na gama, nan na kawo mata, ta wani juya ta ɗauki littafi tana haɗe rai. To fa Kande ta zo tana ta faɗa. Me yasa zan ɗauke mata kaya? Me yasa zan yi mata wanki? Ta sa ni ne? Na ce a'a, kar ta yi haka, ni fa kawai taimakon ta ne. Domin gani ne gida yana neman ya zama gidan ƙazamai. Mu kuma bamu saba da ƙazanta ba. Kawai matan nan ta ture ni, wai tana cewa sai ta saka na bar gidan nan dole. Abin ya bani mamaki. Yau tun safe na tashi ina haɗa mana breakfast domin Saifullahi ya ce sarkata za ta ci gaba da cin abinci na. Ita fa yunwa ba ta da kara. Nan kamar yadda kuke gani, gashi nan ina yin small chops ɗina. Wannan samosa ce nake soyawa. Bayan na gama, na ɗauka samosa ɗin da meat pie da tea na kawo na ajiye mata. Yau kan ba haɗe min rai ba, tana da ɗan yaƙi abinta. Jama'a, ku kalli ɗakin Kande, sai ka ce ɗakin mahaukata. Ga tana ta haɗa kaya, ta ce ita kan garin su za ta tafi. Domin kuwa dole ta je ta sake sabon lali saboda ta ga kamar ina neman ƙwace sarkar da mijin baki ɗaya. Ku ci mace bayan ke ki zo ki same ni a gidana. Dan gashin tana ta haɗa kayanta dai. Bayan ta gama haɗa kayanta, ƴan ƙullunta, ta zo ta same ni a kawai tana ce min wai zan tafi, amma ki sani zan dawo. Kuma dawo da zan yi da shiri zan dawo. Dole ne ki bar gidan nan ko ba kya so. Dole ne ki bar min Saifullahi da mama. Kuma dole ne in zauna a gidan nan in haifi 'ya'ya in hayayyafa, domin yanzu ma ina ɗauke da juna biyu. Ni kam kawai dariya nake yi. Saboda ni yanzu in tana abu ma wallahi dariya take bani. Sai ku ta kule ranta ya ɓaci, ta ce zan yi maganin ki sa'a. Ni dai ban ce mata komai ba har ta tafi. Bayan ta tafi, na ɗauki tea ina mai zafi. Ina ci gaba da karatun littafin da na fara karanta mai suna Rumbun Ƙasa. Kuma za ku iya samun littafin Rumbun Ƙasa idan ku san kama min DM, ko kuma ku shiga Arewa Pen ku yi searching Sanasti. Kande kai tsaye gurin kakarta na fata wajen babanta, ta riƙa kuka tana faɗa mata cewa ita gidan miji neman gagarar ta yake zama, domin kuwa kishiya ta takura mata, ta hana ta zaman lafiya da mijinta, ta hana miji ya so ta ya bata kulawa. Kakarta ta bata haƙuri, ta ce kuma kar ta damu, in dai wannan ne za su yi maganin matsalar. Wace ce sa'a? Ai bata isa ta hana Kande zaman lafiya ba. Ta ce da ita, ki haƙuri jika ta, ke dai ki je ki huta, na san yadda zan yi tukar hanci. Ta tafi ta bar min gida daga ni sai mijina sai surukata. Nan da safe na tashi ina mana fatan doya, na zuba ganye a ciki ina jujjuyawa. Nan kuma bayan na gama, na zo ina soya pani puri. Yau na ci abincin Indiyawa zan yi, pani puri nake mana. Bayan na soya shi ya soyi, na kwashe. Nan kuma na zo ina mana kunun gyaɗa, na ɗebo madara na zuba, na jujjuya a ciki, na juya shi mai kyau, na ɗauki gyaɗa na zuba a ciki malam. Bayan na gama, sai Fulawa ya ce ma kin gama? Na ce mai ina gama. Ce sanda na ce mishi kaga fulawa tana ta ƙara kyau tana girma. Fulawan nan ya bani ita ne ranar birthday ɗina. Nan na zo na kawo mashi pani puri, kunun ayanmu da sauran abubuwan ciye-ciye. Ganin hadari yasa na fara kwashe kayan da na shanya jiya da daddare. Mayafai na ne da kayayyaki na na sawa. Nan kuma na tafi lambun, wato lambun Saifullahi, zan ciro carrot domin ina son mana wani abu mai daɗin gaske. Ga carrot nan ina da ɗebowa daga lambun, ina cikin nishaɗi. Kan da dawo min gida ina shanawa ta. Nan gashi nan ina gurza karas abina. Bayan na gama gurzawa, nan na zo na zuba shi, ina mana fried rice ne, na zuba abubuwa na, na zuba spices ina, ina jujjuya. Ku kalli idan fried rice ina mai kyau, yayi kyau. Ina yi ina tunani, ina cewa Allah Ubangiji ka bani haihuwa, ina son in haihu. Saifullahi yana so na, ina son yara. Ya Allah ka bani yara. Nan kuma surukata ta zo ta zauna da Saifullahi, na ce mai ina tunanin fa Kande haushi ta ji, shi ta je tafiyar da gidansu. Saifullahi ya ce to ai ni ban ce ta tafi ba, ba kuma ta gaya min ta tafi ba. Ta ce mishi ai ku dole ka je ka dawo da ita, ka je ka jiyo me yake faruwa. Ya ce mata a gaskiya mama ki barta, idan ta gaji ta dawo, saboda bai kamata a riƙa nuna mata kamar ta fi kowa ba. Nan gashi nan na gama abinci, mun zo mun zauna za mu ci. Ku kalli surukata, sai yaƙi baki ake, an ga fried rice an ji kamshi, da kanta take ƙara jan plate din an zuba, tana ce kai da ina da sa'a ta iya girki. Sha ruwa mama. Gashi nan ya bata ruwa. Nan bayan mun gama, na zo ina wanke kwanukan. Nan gashi nan ya zo yana bata maganin ta. Bayan ta karɓa ta sha, ta karɓi ruwa ta kora maganin, ta ce da shi Allah maka albarka. To gashi nan ma na zo na ƙara yin girki na kawo masa shi da ita, sai haɗe rai take yi saboda ya ce ba zai je ɗauko Kande ba. Ita kuma a lallai dole ala dole sai an je an ɗauko Kande, shine take ta haɗe ran nan. Nan kayana ne da na kwashe a shanya, na zo ina goge su, ina son in jera sawa wardrobe. Bayan na gama, na zo ina duba magazine kafin an jima in ci gaba da karatun Rumbun Ƙasa na Sanasdiya, labari mai matuƙar daɗi da nishaɗantarwa da faɗakarwa. Kada ku bari a baku labari, makaranta karatun littafin Hausa. Yau tun safe na tashi cikin wani nishaɗi da jin daɗi da farin ciki, na rasa dalili, wataƙila wani abu ne mai daɗi zai same ni. Nan gashi nan na zo ina zuba flowers ruwa. Bayan na gama ban ruwa wa flowers ɗinmu, na tafi abina na shiga cikin gida. Kicin na nufa, na zo na da kofi na mai zafin gaske na zuba a cup, gashi nan ina sha. Kai, kofi ɗin nan yayi daɗi, wow. Nan kuma saka nake yi, ina cikin na kamar ana magana ta ƙasa ƙasa. Kawai na ɗajje na tashi na tafi, kawai sai na ji ana gulmata wai akan ni juya ce a cikin unguwa da in na wuce ana magana ta. Ya Allah, wai ya zan yi da rayuwa ne? Shin wai haihuwar da ni na hana kaina? To, mu dai haɗu da ku a kashi na gaba.